Wani ƙazamin rikici ya sake barkewa a tsakanin 'yan bindiga da ke addabar jihar Zamfara, wanda ya sanadiyar akalla mutuwar mutane 30 daga cikinsu, yayin da wasu su suka samu munanan raunuka. Wannan lamarin dai ya faru ne a ƙauyen Kawaye da ke ƙaramar hukumar mulkin Anka a jihar ta Zamfara, kamar yadda wani mazaunin yankin wanda bai aminta faɗi sunan shi ba ya bayyana.
Abin da ya faru wurin, barayi ne sun kori shanu da arewa da su yanke su sun zo da su. To wurin rabon shanu sai an ka ba wasu shanu yan kaɗan, wasu an ka ba su da yawa, sai faɗa ya farke tsakanin na musayar wuta. An kasa ɓarawo zai kai 30, yanzu haka akwai fara za su kai 20 suna jinya.
Shi ma wani mazaunin wani ƙauyen da ke makwabtaka da dajin da lamarin ya faru ya ce rikicin ya yi kamari har ya kai ga shafar wasu mutane masu aikin wankin zinari a dajin, wanda harsashen 'yan bindigar da ke yakar junansu ya riske su, ya kuma sanadiyar hallakar wasu daga cikinsu.
Yanzu halin da ake ciki, jiya sun tallabo shanu daga yankin Sokoto. Sannan sun yi dubu da raƙumma. Sun ci sun yi ɓanna sosai, kuma sun halin mutane da dama, don ina ga yanzu haka akwai kusan mutum 17 asibitin sun ka halaka.
To sai dai duk ƙoƙarin da na yi don jin ta bakin rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara, abun ya ci tura, domin duka kiraye-kirayen waya da gajeren saƙonnin da na aikawa kwamishinan 'yan sandan jihar CP Shehu Muhammad Dalijan, haƙata ba ta cimma ruwa ba, domin bai karɓa kiran ba kuma bai mayar da saƙon karta kwana ba. Amma wani ɗan jarida mai zaman kanshi kuma mai bincike akan ayyukan 'yan bindiga a jihar ta Zamfara, wato Manir Sani Furagirki, ya yi mani ƙarin bayani akan yadda lamarin ya faru.
Abin da ya faru ba a gurin Sunke ba ne ba, kusa da ƙauyen Kawaye ne da ke dajin Bagega a ƙaramar hukumar Anka. Rikici ne da ya samo asali tsakanin ɓarayin daji, tsakanin yaran Kacalla Halilu da kuma yaran Kacalla Bello Ƙaura. Bayan sun je sun sato dabbobi a ƙaramar hukumar Gumi da kuma ƙananan hukumomin Shagari da Tureta da ke jihar Sokoto. To sun zo kusa da ƙauyen Kawayen domin su raba waɗannan dabbobin da suka sato. Raba dabbobin bai ma wasu daɗi ba, suna ga kamar ba a yi musu adalci ba. Sai rikici ya tashi tsakanin ɓarayin dajin. Wannan ɓangare guda biyun suka ci gaba da harbi. A ɓangaren su, bayanan sirri da muka samu, an kashe ɓarawon daji guda 20 a kowane ɓangaren waɗannan kacallolin, sannan an raunata wajen guda 30. Wannan harbin da suke ta yi shi ne ya shafi wasu mutane da suke wankin zinari, ba wai haƙa ba, wankewa ne a nan kusa da ƙauyen Kawaye ɗin, har Allah ya yi ma wasu daga cikinsu rasuwa.
Ya zuwa yanzu dai bayanai na nuna cewar ana ci gaba da samun ƙaruwar ɓarkewar rikici a tsakanin 'yan bindigar a jihar Zamfara, yayin da kuma suke ci gaba da zafafa kai hare-hare akan al'ummar jihar, ko dai don yin kisa ko don satar dabbobi ko kuma yin garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Ƙarshen rahoton kenan. Abdulrazzaq Bello Ƙaura, Muryar Amurka, daga Gusau, jihar Zamfara a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.